يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد. ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء.
Wa kadhalika anzalnahu, Allah yake cewa haka nan dai abubuwan muka gabatar na daga ayoyi na Alƙur'ani da suka gabata, anzalnahu, muka saukar da wannan Alƙur'ani, sai zanto Alƙur'ani ne ayatin bayyinatin, alamuma ne, ayoyi ne waɗanda suke fayyacewa, suke bayyane. Wa annallaha yahdi man yurid, sannan Allah maɗaukakin sarki yana shiryar da wanda ya so ne. Innal ladhina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, walladhina hadu, da waɗanda suka kasance Yahudawa, wasabi'ina, da sabi'awa masu bautan taurari ko mala'iku, wal majusa, da masu bautar wuta, walladhina ashraku, da gangaren ɗin maguzawa wanda ba su da Allahn da suke bauta mawa, ko kuma suke da abun bauta suke gwada shi da Allah, masu bautan gumaka kenan, mushrikai. Gaba ɗaya kacokal ɗin waɗannan jimilla na abin da aka ambata da tafsilin su, inna Allah yafsilu bainahum, ai inna Allah yahkumu bainahum, lalle Allah madaukakin sarki zai hukunta tsakanin su ranar tashin alkiyama, yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama. Inna Allah ala kulli shay'in shahid, domin Allah madaukakin sarki halartacce ne a duk inda aka gabatar da wani aiki ko aka yi wani abu, to Allah yana shaida wannan abun, yana sane da shi, yana halarce akan idan shi ake gabatarwa, domin la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Sai Allah ya ce alam tara, ai alam ta'lam, baka sani ba, ko kuma alam tara, alam taqra bi qalbika, baka hararo ba a cikin zuciyarka kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, anna Allah, lallai shi Allah ɗaya kwal mai dudduka, mai sammai, mai ƙasai, mai ba da ci da sha ba kwabbai, ka yi ɗan kaɗan ya yi maka dubbai, mai daɗin faɗa a zance irin ka babu na biyunka, wanda ya ce akwai ya yi shirka. Ya judu lahu man fis samawati wa man fil ardi, cewa lallai abin da ke cikin sasannin sammai da ƙasai su ne masa sujuda. Wa shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash shajaru wad dawabu, duka waɗannan su ne masa sujuda. Ai waɗannan duka suna cikin sasannin sammai da ƙasai ne ko? Yasjudu lahu, suna yi masa sujada. Lahu ha'un damirun ya'udu ila Allah azza wa jalla. Lallai dukkanin abubuwan da aka ambata, ai inna man fis samawati wa man fil ardi, wawul atafi sai aka fara, washamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash shajaru wad dawabu yasjudu lahu, suna yi wa Allah sujada. Lallai dukkanin abin da ke cikin sasannin sammai da ƙasai suna yi wa Allah sujuda. Kenan da aka ce wanda ke cikin sammai da ƙasai, sai kuma aka so mu bambancewa. Wa shamsu, rana tana ina? Tana sama ne ko tana ƙasa? To kaga aka ƙara kawo ta domin akwai masu bautar rana. Wal qamaru, da wata, domin akwai masu bautan Wata, wata namiji ne ko ta mace ne? Na'am. Wata namiji ne ko ta mace ne? To, ya aka yi zama kace wal qamaru? Me zai bambanta mana da ashamsu da alqamaru? Wanne ne rana, wanne ne wata? Abun na a matsayin almuzakkar wal muannas. Ashamsu shine me? Shine namiji? Mace ne rana? To abin da yake bambancewa kenan matsalar almuzakkar wal muannath, wanda babu ta'un da take gwadanta ta matantaka ne, sai a cikin gurin lafazin da ake furuci, ko da nahau na ɗaya sai suka ce ashamsu ɗali'atun, ta'un ɗin nan sai mai da ita matantaka. Da haka rana mace ne, abun nan wata kuma namiji ne. To da haka rana a cikin sama take, wal qamar, wata a sama take yake, wan nujum, taurari a sama suke, wal jibalu, duwar watsi sandararru da suke ƙasa, washajaru a ƙasa suke, waddawabu, da dabbobi, ya hada da mutum da aljan. Amma sai wannan ya tafsili sai yake cewa wa kathirun minan nas. Mun gane wannan da kyau ko? Waɗannan dukkaninsu suna yi wa Allah sujuda. Mujahid yake cewa yaya ake bambance tsakanin sujudodinsu? Ya ce suna sujuda koda kuwa da me? Da inuwowinsu. Abul Aliya yake cewa abin da ke cikin sammai su ne taurari da rana da wata, babu ɗaya daga cikinsu face sai ya je ya faɗi yana mai wa Allah sujuda lokacin da zai faɗi, domin rana takan je ta faɗi, wata ma takan je ta faɗi, to dukkaninsu suna komawa ne su je su faɗi a gurin Ubangiji suna masu yi wa Allah sujuda. Mun gane wannan da kyau ko? Ba su komawa su hudo ta inda ake buƙatar su hudo face sai da izinin Ubangiji. Mun gane wannan da kyau ko? Da haka sai ka ga wannan ya koma ta dama, wannan ya koma ta hagu, don su koma su zo su yi wa Allah Maɗaukakin Sarki sujuda. Yanzu ai rana ta ina take faɗuwa? Ta yamma. Amma ina take zagayowa kuma mu ganta? Shine Annabi ya ce za ta je ta faɗi ta yi wa Allah sujuda ne. Ita duk faɗuwan da take a matsayin ta faɗi na ƙarshe ne, sai in Allah ya ce je kiki ƙara dawowa, sannan ta je ta ƙara dawowa. To ranar da zai ce ki koma ta inda kika faɗi, to nan ne me alamar duniya ta ƙare kenan. A lokacin duk wani mai neman gafara a gurin Ubangiji da wanda ya aikata wani aiki, idan ya nemi gafara ba za a gafarta mishi ba. Mun gane wannan da kyau ko? Ranar da rana ta fito ta ina? Ta yamma. Da haka dukkaninsu suna yi wa Allah, ma'ana sujuda da ake faɗe nan, waɗansu malamai suka ce bi ma'ana at-ta'a, suna yi wa Allah da'a ne. Mun gane wannan da kyau ko? Domin su sandararrun abubuwa ne, amma su nema Allah da'a maɗaukakin sarki, suna kuma yi wa Allah ɗin tasbihi subhanahu wa ta'ala, domin babu abin da ke cikin sasannin sammai da ƙasai face sai su nema Allah abunan da'a, kuma suna yi wa Allah tasbihi. Don haka lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa sama da ƙasa su zo suna masu ɗa'a, ko sun ƙi ko sun so, qalata ataina ta'i'ina, sai suka ce ga munan ma muna masu zuwa gare ka, muna masu jawuwa zuwa gare ka da yi maka ɗa'a. Cikin Suratul Fussilat lambar aya ta 11. A cikin wani sura Allah Maɗaukakin Sarki sai siffanta mana yadda duwar watsi suke, su gaya maka duwar watsi ma suna da me?
Suna da tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Sai Allah ya ce wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah, Suratul Baqara ko? Lallai daga cikin duwar watsi, tun da ke ƙasa da tauri da kaushi irin na zuciyar ɗan adam, ya kai zuwa ga idan an ce wa Allah ɗa'a bayi iya yi. To ita dutse idan ta tuna Ubangiji, za ka samu ta me ta kece tana zubar da hawayenta, shine ruwa. Inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma. Wa inna minha, lalle na daga cikin duwar watsin za ka samu me lama yahbitu min khashyatillah, akwai wanda zaka ga ya yanke, ya ziraro, ya ruguzo min khashyatillah kadai saboda jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki dan ya tare maka, ya gwada maka ko kowa ya ƙi ko ya so, sai ya yi wa Allah tasbih. Shin ka gane tasbihin yake ko baka gane ba? Amma dai su nema Allah tasbihi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu innahu kana haliman ghafura. Suratu Bani Isra'il ko Suratul Isra. Wannan yana gwada maka shine mazhabi kyakkyawa na ahli sunna kan cewa komai yana yi wa Allah tasbih. Wannan shine jimillar ahli sunna wal jama'a, suka tafi cewa lallai kowa yana yi wa Allah sujuda. Shin waɗannan jeren giyar ne? Sai Allah ya ware ɗan adam, sai ya ce wa kathirun minan nas, da da yawa daga cikin mutane suna yi wa Allah mai tasbihi. Ai daga cikin waɗannan abubuwan dukkaninsu suna yi wa Allah tasbihi, da kuma yawa-yawan mutane. Da ya ce wa kathirun minan nas, yana nufin musulmai. Annabi yake cewa wa inni la'alamu ko la'arifu hajaran bi Makkata, ya ce ina tuna na san wani dutse a birnin Makka tun kafin a aiko ni a matsayin manzo, in na zo sai in samu wannan dutsen yana mun sallama, yana gaishe ni, yana mun sallama. Yi mun gane wannan da kyau ko? Kaga kenan Allah ne ya umarci wannan dutsen ya dinga magana. Da yawa daga cikin dabbobi sun yi wa annabin magana da umarnin wa, amma idan Annabi Musa Isa yana magana da matattun abubuwa da kaza, to annabi kuma sandararrun abubuwa masu masa magana. Shi wannan daman mai numfashi ne aka bashi yana tayarwa da izinin Allah. Yana tafiya wani ya haɗu da wani Balarabe, ya ce ka shaida ni manzan Allah ne. Sai ya ce ta yaya zan yi in gane wani certificate aka baka? Ina bitaka shaksiyarka? Ina ID card da zai gwada kai manzo ne? Haka kawai ka tare ni cikin jeji ina tafiya ka ce kai manzan Allah ne? Da ya ce waccar bishiyar ta shaida ni manzan Allah ne, je ka kira ta. Sai ya kira ta, ya ce wai ki zo in ji manzan Allah. Sai ta zaro jiyojinta, ta tashi ta zo ta samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ta yi gaisuwa. Ya ce wa inni ashhadu annaka la rasulullah, na shaida lallai kai manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun gane wannan da kyau ko? Kaga kenan sandararrun abubuwa Da dukkanin wani abun da kake ganin gashi nan, mun gane wannan da ke ko? Ka san zai yi ko baka sani ba, mu mun yi imani tunda Allah yake cewa wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Kawai sai dai ba za ka gane ba. Wa kathirun minan nas, da da yawa daga cikin mutane su ne musulmai. Wa kathirun haqqa alaihi al'azab, waɗansu kuma da yawa daga cikin mutanen azabar Allah ta cancance su, su ne kafirai da kafircin da suka yi wa Allah da kuma barin sujuda da suka yi wa Allah, tare da cewa su kafirai ne, amma lallai inuwowinsu suna faɗuwa su yi wa Allah sujuda ko sun sani ko ba su sani ba. Domin duk lokacin da rana ta koma yamma, to duk wanda yake yammacin duniya inuwarsa takan faɗi ta yi wa Allah sujuda. Ga ka ƙiƙam, amma in ka kalli su inuwarka sai zama inuwar tana kwance a ƙasa ne. To inuwa tana nan kamar wani abu ne na jikin mutum, kamar mafarki. Ga ka kai dai kai ɗin ne, amma me sai ka ga inuwarka kuma a ƙasa. Inuwar taka har tafi ka tsayi saboda kwanciya a ƙasa, gwargwadon faɗuwar rana gwargwadon inuwarta da take ƙara miƙewa ta nemi Allah sujuda a ƙasa. Me yasa na ce tana nan kamar mafarki? Eto, wa zai gwada tsayin shi na me? Na inuwa, kuma ya gwada da yadda yake ya ba shi daidai. Mafarki za ka ga kayi kaza kayi kaza, a ido biyu baka yi ba, ya za a yi ya baka daidai? Za ka ga ana kokon shiga jirgi a tafi Makka, ga ka a layin 'yan Makka, ana ta gwagwarmaya, an tashi a jirgi, kana murna za ka isa ɗakin Ka'aba, sai ka ji ana cewa tashi tashi da Allah, sai ka ji haushin wanda ya mai. Ba haka ba ne? Lokacin suhur kaga kana ta danna loma, sai ka ji ka miƙe kenan, sai ka ji ana daidaita sahu, sai ka ji kana jin haushin ladanin da limamin da ya shige gaba. Amma mafarki dai ka yi suhur, saboda ranka yana ta'allake da me. Shi yasa Sayyidina Aliyu ya ɗauki irin wannan sai istinbadi mai banƙayi. Wani ne ana zaune sai kalli abokin shi ya ce, jiya na yi mafarki da mahaifiyarka. Ma'ana ya yi mafarki da mahaifiyarsa yana saduwa da ita, sai ran shi ya ɓaci. Kaga akwai rashin zurfin tunani da kyautatawa da kaza da kaza. Shine wanne ya ce shi bai yadda ba sai ya kai shi ƙara, kuma sai an masa hukunci na bulala 100. Aka kai shi gurin Sayyidina Aliyu. Sayyidina Aliyu ya ce ai mafarki bai taɓa zama gaskiya ba. Ya ce shi dai sai an masa bulala. Sayyidina Aliyu ya ce to shi kenan, a zo. Aka zo aka taru, ya ɗauko bulala da yamma ba'da salatul asr, ya hukumu bihi zawa adlin minkum. Mun gane wannan da kyau ko? To sai ya zanto ya mai ya kira shi ya ce to za a yi wa wannan mutumin bulala nawa? 100. To sai ya sa mai bulala ɗin ya dinga dukan inuwansa, sai ya bugi inuwan wannan mutumin sau 100. Sai ce ai ba shi aka daka ba. Sai ce to shi ma ai ba zahiri ba ne ba. Kun ji hikima da fiƙin. Mun gane wannan da kyau ko? Wa kathirun haqqa alaihimul azab, alaihi al'azab, da yawa daga cikin waɗanda suka kafirce suka kangare wa Ubangiji, su kuma azaba ta cancance su, duk da cewa inuwowinsu suna mai. Wawun ɗin na waɗansu suka ce wa kathirun, ai wawun ɗin isti'nafiya ne. Wa man yuhinillahu, domin duk wanda Allah ya wulaƙanta al'amarin shi, ya ɗaiɗaita sha'aninsa, fa malahu min mukrim, wannan ba za ka taɓa samun mai karimta shi ba. Wanda duk Allah ya wulaƙanta shi, wa isa ya ɗaga hannun shi ya karimta shi? Allah ka karimta sha'anin. Ma'ana duk wanda Allah ya ƙasƙantar, Ba za ka taɓa samun mutum ɗaya da zai iya ɗaukaka sha'anin shi ya dawo da darajar shi ba. Inna Allah yaf'alu ma yasha, lalle Allah Maɗaukakin sarki mai aikata abin da ya so ne. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki yana girmama wanda ya so, ya wulaƙanta wanda ya so, ya sanya daɗin rayuwa da yalwar rayuwa wa wanda ya so, sannan ya ƙuntata wa wanda ya so. Wanda ya so ya masa azaba, wanda ya so kuma ya masa abin nan.
في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد. كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, hazani, ga ɓarayoyin jama'a guda biyu, khasamani, masu yin husuma, ikhtasamu fi rabbihim, wanda suke ta jayayya da maganganu da musu a cikin al'amarin ubangijinsu. Fallazina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, qutti'at lahum thiyabun min nar, lalle Allah sarki zai yanka musu wani ɓangare na ɗanɗano da kuɗar azaba. Yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim, ana zuba musu wani irin narko na azaba a kawunansu na daga ruwa tafashashe. Ma'ana Allah maɗaukin sarki, wa thiyabaka fatahhir, zuciyarka ka tsarkake ta. Wa thiyabaka fatahhir, kayan jikinka ka tsarkake ta. Daka lafazi ne mai ɗaukan harshen damo. In an ce thiyab, yana iya ɗaukan yula na wuta, ko kuma ka ce tiriri na wuta, shi ma yana iya ɗaukan thiyab. Mun gane wannan da kyau ko? Shine Allah Maɗaukakin sarki yake cewa hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim. Wannan da ya ce hadhani khasman, ismi ne daga cikin wanda yake kama da masdari. Mun gane, shabihun bil masdar, domin ikhtasamu sun yi husuma. Mun gane wannan da kyau ko? Sai Allah ya ce hal ataka naba'ul khasmi id tasawwarul mihrab. Khasm shine musu, wannan ya ce na ce, ce ne na ce. To wannan aya da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar, lallai malamai sun yi ta saɓani gurin me yasa aka saukar da ita, sannan kuma menene take kunshe da shi. Sai malamai suka ƙara juna ilimi. Wannan samu hadisi daga Qais ibn Ubada yake cewa ya ji Abu Zarr al-Ghifari yana magana cikin wannan ayar da Allah yake cewa hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim, lallai ga ɓangarorin mutane jama'a guda biyu suna musu dangane da al'amari wandara kangara gagara, wanda yake jin ya kai. Mun gane wannan da kyau ko? Ina sadaukinku, ina barde, ina wani mashasha a cikinku garnaƙaƙi, ina wani hauni da yake ji da kanshi ya fito. Hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbi. Yace a dalilin yaƙin Badar, lokacin da aka zo yin mubaraza, a wannan lokacin ne aka samu ɗaya daga cikin ɓarayoyin nan suka yi musayya a cikin al'amarin ubangijinsu ranar da aka yi yaƙin Badar. Shi yaƙi idan an tashi shirya shi ake, ba kawai a ɗunguma a ce mu shiga gaba ɗaya. Yadda ka san siffar kaza idan an zo za a yi girkin daga, za a yi faɗa tsakanin mubaraza, fito na fito, to haka ake tsarawa.
Sai zama ga kai, sai a yi gungu guda ɗaya wanda za ta soma fito na fito da waɗancan. In babal magana ne, su faɗa a faɗa. Sannan sai a zo a yi gangan jiki, sai ka ga dandazon mayaƙan a tsakiya, ga can kayi nan jiki, sai a samu kuma wata zarba daga baya inda za a tsaya ana karɓan saƙo da kuma hango me yake faruwa, ana aikawa ne, ku je ku ce wa ɓangare kaza su kula da guri kaza, waɗannan su masu sa ido ne. Sai a yi fiffiken dama, su ba za su yi motsi ba, amma suna nan suna waiting. Ɓangaren hagu su ma suna waiting. Mun gane me yasa? Saboda waɗannan ai za a girgiza su, za su ji rauni ko wani abu. To idan suka janye, sai su koma su yi mudafa'a a can, waɗancan kuma sai su shigo, yanzu suke ji da sabon ƙarfi a jikinsu, sai su tunkari faɗa. To wannan shine mubaraza. Waɗanda suke fita kaman kayi su ne suke mubaraza, fito na fito kenan. Hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim. Yace ranar da aka yi yaƙin Badar, aka yi fito na fito, akwai Hamza, akwai Aliyu, akwai Ubaidah ibn al-Harith. Ɓangaren kafirai kuma akwai Utuba, akwai Shaiba, ‘ya'ya ne ga Rabi'a, sannan kuma da Walid ibn Utba. Wannan magana haka dai hadithin ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim. Sannan kuma an karɓa kai tsaye daga Qais ibn Ubada, daga Sayyidina Ali ibn Abi Talib, faradiyallahu ta'ala anka ya Ali. Qala, yake cewa ana awwalu man yajthu bayna yaday ar-rahman lil khusumati yawm al-qiyamah. Ni ne farkon wanda zan zo in kneel down, in faɗi, in tsuguna a gaban Allah ranar tashin alkiyama dan mu mai da baki da baki da waɗannan kafiran. Kala Qaisu, sai Qaisu ya ce wa fihim nazalat, domin a kansu ayat ta sauka, domin ya fi kowa sanin tafsirinta. Hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim, qala humul ladina barazu yawma Badr. Yace waɗannan su suka yi fito na fito ranar da aka yi yaƙin Badar, Aliyun wa Hamza wa Ubaidatu wa Shaibatu ibn Rabi'a wa Utbatu ibn Rabi'a wal Walid ibn Utba. Haka hadithin ya ware shi, wannan shi kadai Imam Bukhari yayi fardin riwaya shi banda Muslim a wannan riwaya. Kaga kenan Imam Bukhari yana gwada maka kwanjinsa da zagewar kwanduwarsa da kaifin haddashi da iya raba zance tsakanin wannan riwaya da wancan riwaya akan hadisin. Mun gane wannan da kyau ko? Kuma bai taɓa kawo hadisi ya maimaita shi ba. Kaga dai wannan riwayar Qais ne ta sama da muka ambata, wannan ma kuma riwayan Qais ne. Wancan riwaya ta Qais an same ta daga uba abunan, daga Abu Zarri. Wannan riwaya ta Qais an same ta daga Ali ibn Abi Talib. Kaji kwarewa kenan ko? Wannan techniques ne na manyan malamai. In baka gawurta ba, baka iya fitar da wannan koda a hadisin Bukhari da Muslim din ne. Sai ka je ka kawo hadisin da ittafaqa alaihi al-Bukhari wa Muslim, ka nemi hujjantar da wannan hadisin a matsayin kaza, sai a ce maka a'a, riwayar Bukhari ya kawo tsarafin wannan hadisin ne, ya kawo wani ɓangare ne, bai cika riwayar ba, ko kuma ya zo riwayar gaba ɗaya amma a cikin cikan sharaɗin riwayar da Imamul Bukhari ke ruwaitan hadisi, amma Bukharin bai rawaita din ba. Sai ka ji an ce maka ala sharɗin Bukhari. Mun gane wannan da kyau ko? Shine sai kuma riwayar Muhammad ibn Ishaq yake cewa ya'ani yawma Badr, yana nufin ranan Badar. Aka samu Utbatu bin Rabi'atu, mun gane wannan da kyau ko? Tsakanin yan uwansa Shaiba da Rabi'a da ɗansa Alwalid ibn Utba, sai suka kira, suka fito, suka yi caccaki musulmai, suka nuna musu cewa yanzu za su yi musu angaya, su yi musu kamun kazan kuku.
Su yi musu kwab ɗaya, in akwai wanda ya isa ya fito. Fakharaja ilaihim fityatun min al-ansar, waɗansu yaran Larabawa Lansarawa, mutanen mazauna Madina, allazina tabawwa'u ad-dara wal imana. Kaji sai aka samu Audhun wa Mu'awwidhun, sunansu kenan, Audhun wa Mu'awwidhun ibna al-Harith wa ummuhuma Afra. ‘Ya'ya ne ga abun nan ga Alharith, sannan kuma uwarsu ita ce sunanta Afra. Bayan sun fito da kuma Abdullahi ibn Rawaha, mawaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce hasirtu baniyati idh lam tara. Yana yin rajizi wa manzon Allah in an fita yaƙi, an tare wani ƙofa ne a ƙofar Makka, kafirai suka samu gawurtattu ɗan iska matsiyatan mai Larabawa waɗanda irin 'yan daba ɗin nan, suka ce ir manzan Allah biyo ta wannan ƙofar. To shi kuma Annabi ya ce ta nan zai shiga. Sai Abdullahi ɗan Rawaha kawai sai hau waƙa, ya ce asirtu duk ‘ya'yana asara ce in manzan Allah bai bi wannan ƙofar ba. Ya ce yau ba, yau za a yi kwaran kwatsatar natsa, wallahi duk wata tukulumar kayi da take so a ajiye ta a ƙasa ta tsaya a ƙofar. Tuni Khalid kuma an ce biyo ta wata ƙofa, kan ayi aune sai aka dinga jin ƙaran takuba ta. Ya ce me yake faruwa ne? Aka ce an zubar da mutum nawa. Sai aka ce a'a, dakata, ai shiga za a yi Makkan yanzu, ai babu matsala ai. Da Abdullahi ibn Rawaha, qalu man antum? Suna fitowa mushrikan nan sai suka ce ko suwa kenan? Qalu rahatun min al-ansar. Suka ce wani gungu ne daga cikin kabilar Lansarawa, daga cikin mutane mazauna Madina. Qalu hinan tasabu, lokacin da suka yi intisabi suka ce su Lansarawa ne, sai kafiran suka ce akfa'un kiramun, thumma nada munadihi. Mun gane wannan da kyau ko? Shikenan sai suka ce a lallai mu muna son tsaranmu ne, mu ya mu yan gari ɗaya a zo a gwabza, ba ku ba, ku kai ku kauce ku ba mu guri. Sai mai kira ya kwarmata kira ya ce ya Muhammad, ka jifa Muhammadu, salawatullahi wasalamu alaika ya nabi Allah, bi abi anta wa ummi ya Rasulallah. Ya ce ukhruj ilaina akfa'un, fitar mana da tsaranmu, min qaumina, daga mutanenmu, a zo a yi gogayya, a yi gwadawan zagwewan kwanduwa. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai manzon Allah ya kalli muhajiruna, ya kalli 'yan uwansa, 'yan jinin jikinsa, in za a so taɓawa a taɓa cikin gida. Ya ce kum ya Ubaida ibn al-Harith, Ubaida tashi, wa ya Hamza ibn Abdul Muttalib, wa ya Ali ibn Abi Talib. Sai ukhruju, suka fita. Falamma danau, suka fita, su umarni ne yadda ka san mala'iku la ya asuna Allah ma amarahum, to haka sahabbai suke wa manzon Allah, domin daman baka cika mu'mini ba, ta'atuhu wa tasdiquhu wa jitinabu ma naha anhu wa alla yu'badallaha illa. Daga cewa ku fito ba wanda ya ce yana ciwon kai, sai ga sunan a fili kuma danau suka zo suka yi fito, suka yi muzurai, suka tsaya. Duk wani takama da ake a ban ƙasa jama'a, Allah yana fushi da takamar sai a gurin yaƙi. Shi yasa da Annabi ya ce wa zai karɓi takwabina, sahabbai suka ce ni ne, ni ne. Sai Annabi ya ce wa zai riƙe takwabina bi haqqiha, da haƙƙinta. Sai kowa yi shiru, wa zai ba wa takwabin manzon Allah haƙƙi? Fa akhraja Ibnu Dujunna, sai Ibnu Dujunna ya fito ya karɓi takwabin ya girgiza, Ya yi tafiya, ya girgiza kai, ya fesa, ya yi takama, ya takama, ya ja iska a sama. Annabi ya yi dariya, ya kalli sahabbai, ya ce ku ga irin wancan tafiyar. Tafiya ce ta toro ko yana taka ƙasa, yana jin shi wani ne. Aka ce masa, annabi ya ce irin wannan tafiya Allah yana fushi da ita, sai a irin wannan gurin ne Allah yake alfahari da ita. Ya samu wata kafira tana kiran kafirai suna yi wa musulmai illa. Ya zo ya tsaya a kanta, ta kira manya-manyan maguzawan Ƙuraishawa kafirai, ta kira su, ta yi kirari, kowa in ya ga shi ne a kanta, saboda illar da take musulmai. Sai ya juya kawai shi kenan, sai ya tsallaka ta, sai ya wuce. Sai aka ce tana yi musulmai illa fa. Sai ya kalle su ya ce ba ku san takwabin manzo Allah ne a hannuna ba, ta kashe macen da bata da madauki, ba wanda zai kawo ɗauki. A ba irin namu ba ne, ku je ku ku je ku karasa dai. Falamma da nau qalu man antum, lokacin da suka kusata sai kafiran nan suka ce ku ne suwaye? Fa zakaru, sai suka ambaci sunayensu. Wa qalu ni'ma akfa'u, kafiran nan sai suka ce madalla da kini irin waɗannan, namu ya namu kenan. Fa baraza Ubaidatu wa kana asanna alqaumi Utba. Sai Ubaidatu ibn al-Harith ɗin nan sai ya tinkari Utba, shine mafi girma a cikin su, yafi su yawan shekaru. Wa baraza Hamza Shayba, Hamza sai ya tinkari Shayba. Wa baraza Aliyu al-Walid ibn Utba, sai Sayyidina Aliyu ya tinkari al-Walid ibn Utba. Fa amma Hamza, amma kaga Hamzan nan ammun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, falam yumhil am qatala Shayba. Kan ai aune kawai sai ga kan Shayba na kaftan ƙasa, sai ya tsaya na jira, yana dakon sauran su yi su kammala mana mu koma. Wa Aliyun alwalida, yana kammalawa sai ga Aliyu kuma ya sare kanwa alwalidu, shikenan sai ya tsaya na jira shi ma. Wa ikhtalafa Ubaidatu wa Utba, sai Utba da Ubaida sai suka yi karankiya, bainahuma darbatan, tsakaninsu akwai wasu suka da suka yi wa juna, wannan ya sari wannan, wannan ya sari wannan. Kilahuma athbata sahibu, kowanne ya zartar da abin da ya dace na takwabi a jikin ɗan uwan shi. Fakarra Hamza wa Aliyun bi asyafihima ala Utba, shikenan sai suka kai hari da Utba da wa da Hamza, sai suka karasa wannan kafiri. Mun gane wannan da kyau ko? Da takubansu. Fadaffafa alaihi wahtamala Ubaidatu ila ashabi, sai kuma sai suka bayan sun huda shi sai suka ɗauki Ubaida sai suka kai shi zuwa ga mutanensa. An yanke mishi kafa kuma abin nan ɗin shi yana zuba, ɓargon shi yana zuba. Falamma atau bi Ubaidata ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, lokacin da aka kawo Utuba gurin manzon Allah, qala alastu shahidan ya Rasulullah, ya ce yanzu ban yi shahada ba fa kenan ya manzon Allah, ni da nake ta jira dawar haka ina cikin gidan aljanna. Qala bala, ya ce tukunna dai. Mun gane wannan da kyau ko? Fa qala Ubaida, sai Ubaida ya ce law kana Abu Talib hayyan, ina ma Abu Talib yana raye ya gane addinin nau na ƙwarai muke yi ya manzan Allah, ya gane kwanjin mu duk mun ba da shi gare ka, wallahi da duk za a taru a kanka wallahi sai ranmu ya kare ya manzan Allah. وقال عباس وقتادة نزلت الآية في المسلمين وأهل الكتاب، فقال أهل الكتاب نحن أولى بالله وأقدم منكم كتابا. Riwayar hadhani ikhtasamani ikhtasamu fi rabbihim Riwayar Abdullahi ɗan Abbas da shi da Qatada yake cewa ta sauka ne akan ma'abota littafi. Mun gane wannan da kyau ko? Ahlul kitab, waɗanda aka ba ma wa littafi, Yahudu da Nasara kenan. Mun gane wannan da kyau ko? Cikin al'amarin musulmai da waɗanda aka ba wa littafi, sai suke cewa mu muka fi kusanci dawa, mu muka fi kusanci ga Allah. Waɗannan musulmai suka ce, kafirai suka ce, ai mu aka fara saukarwa littafi, don haka mun fi ku kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan kuma ai annabinmu da muke alfahari da shi ya riga annabinku. Wa qala almu'minuna, sai mu'minai suke cewa, nahnu ahaqqu billahi, amanna bi nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa nabiyyikum. Mu mun yi imani da Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ba mu rena kuma naku annabinku ba, annabin naku ma gaskiya ne. Mun gane wannan da kyau ko? Wa bima anzalallahu min kitabin, da duk abin da Allah ya saukar na littafi da ya saukar kafin zuwan Qur'ani. Wa antum ta'rifuna nabiyana wa kitabana, ko kuma kun san annabinmu, kun san littafin da Allah ya saukar mana. Wa kafartum bihi hasadan, kun kafirce masa ne saboda hasada. Fa hadhihi khusumatuhum fi rabbihim, wannan ita ce husumar da suka samu a tsakaninsu cikin al'amarin ubangijinsu. Wannan shine tafsiri da ya zo ko kuma zance da ya zo cikin Siratun Nubuwa na al'imamu Ibn Hashim. Mun gane wannan da kyau ko? Al'imamu Tabari ya rawaici wannan daga hadisin Abdullahi ibn Abbas. Wannan ita ce ruwayar Abdullahi ibn Abbas. Mun gane wannan da kyau ko? Kaga kenan, hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim, waɗannan suna jin cewa lallai su ne suka fi kusa da Ubangiji saboda littafinsu da annabinsu. Musulmai kuma suka ce ai mun yi imani da namu annabin, sannan kuma mun yi imani da annabinku. Kuma da musulmi da kafirai za su dubi abin da musulmai suke so, su ne a wula da su dawo su yi imani. Ahlul kitabi ba, domin a cikin littafinsu ai Yahudawa ba su yadda da me ba, Annabi Isa ba. Amma Nasara kuma da suka zo sai suka yi imani da Annabi Isa, kuma suka yi imani da wa? Annabi Musa. Su Yahudawa suna intima'i zuwa gawa? Annabi Musa. Nasara kuma suna intima'i zuwa gawa? Mun gane wannan da kyau ko? To da sun gane, sai su gane ai daga haka aka so mararraba. Me yasa waɗancan suka kyamaci nasu manzon? Da Nasarawa su ne ya dace su yi imani da Annabi Muhammad, domin ga waɗansu can sun ƙi yin imani da Annabi Isa, su kuma sun yi imani da Annabi Musa nasu, kuma sun yi imani da nasu annabi. Da su Nasara su ma sai su yi imani da annabinsu, kuma su yi imani da wannan annabi. To da musulmai suka zo sai suka ce mun yi imani da Annabi Musa, mun yi imani da Annabi Isa, kuma mun yi imani da wa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ko jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? To za mu tashi akan maganar Ikrima ƙarƙashin hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim. Idan Allah ya kai mu gobe, abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya tara mu cikin lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓin harshe Allah ya yafe mana. Ba mu sani ba ko akwai tambaya ɗaya biyu da za mu amsa, wallahu ta'ala alam. Na'am, addu'o'i ne. To Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya mana agaji, ya mana jagoranci. Na'am. Akwai da yawa daga cikin waɗanda suke neman addu'o'i, waɗansu akwai waɗanda yau an yi jana'izan su, muna roƙa musu Allah, Allah ya gafarta musu. Akwai ɗan uwanmu Mala Alhassan wanda yana ta fama da jinya, Yau da safe ma bai samu ya kullo ba, ƙarfin hali kawai ke fito da shi domin yana cikin halin zazzaɓi da kuma yanayi na jinya a jikin shi. Muna roƙa mishi Allah ya ba shi lafiya. Akwai amini na Rafiqu Darbi, Malam Mustapha Gambo Gombe, wanda shi kuma ya ɗan samu ɗan attack ne na alsa haka. Allah maɗaukin sarki muna fatan ya yaye mishi. Sannan kuma alhamdulillahi sai Allah ya zo masa da wani farin ciki kuma a yau iyalinsa ta samu ƙaruwa na aihuwa. Muna roƙon Ubangiji Allah ya raya wannan lamaran ne ko azumi ce? Eh? A ba in an haifi yaro a cikin Ramadana ana ce lamaran ba? Asali daga Ramadan ne ai. Sai suka ce lamaran. Mace kuma sai suka ce me? Azumi. Da Larabci ba lamaranatu ne ko me? To dai mun samu ƙarin ƙaruwa. Allah ya sanya su zanto masu riƙo ne da addini, sannan kuma masu kulawa da iyaye, masu jin kansu. Allah ya sa masu hidima ne wa addini da littafin Allah. Muna roƙon Allah, akwai ɗan uwa da ya accident wanda shine ya sanya mana sunan nan na cikin me masallacin nan. Yana yayi accident, daga shi har matarsa duk sun kakkarye a ƙafa. Muna roƙon Ubangiji Allah Maɗaukin Sarki da ya tashe su, ya ƙara musu lafiya. Duk abin da ake gudanarwa na harkokin addini da su ake gudanarwa a ina? A wannan masallaci mai albarka. To amma Allah ya jarrabe su da jinya, muna tawassuli Allah ya ba su lafiya. Sannan kuma a jiya da rana ake bugo mun waya daga Vision kan cewa matar gwamna ta ɗauki nauyin karantar abin nan karatun da muke na matan aure da safe a wannan tasha, wanda za a dinga sauraron shi daga ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1. Allah Maɗaukin Sarki ya saka mata da alkhairi. Hajiya Asma'u Inuwa Yahaya, Allah ya sanya mata albarka cikin rayuwarta da addininta. Allah kuma ya yalwata mata cikin rayuwarta. Allah ya ƙarfafi imaninta. Allah ya biya mata dukkan buƙatu na alkhairi. Muna roƙon Ubangiji Allah ya bata aljannan Firdausi don wannan hidima da ta yi wa addini. Muna roƙon Ubangiji Allah ya mana mai kyau, ya ba mu ikon aikata kyakkyawa. Akwai ɗan uwa da ya ɗauki nauyi, bayi so a faɗi sunan shi, amma ya lemun ran nan kawai sai Allah Maɗaukin Sarki ya haɗa ni da shi. Taɗi ya yi taɗi, sai na gano shi ya ɗauki na bara, ya ce kar a faɗi sunan shi. To shi ma muna roƙon Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya alkhairi cikin kasuwancinsa. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a rayuwa. Shi kuma ya ɗauka daga ƙarfe nawa? 9 zuwa 10 na Vision. Sannan kuma akwai wani har yanzu dai ba mu gama tantancewa ba kan cewa bara dai ciyaman ne ko? To bana ma ko ya zaga mu ya biya ne ba mu sani ba, wallahu ta'ala a'lam. Shi kuma a wani tasha ne? Joel. To shi ma ana sanyawa time, Malam Musa? Ƙarfe 12 shi ma. To na maza ne amma. To Allah Maɗaukin Sarki ya saka wa kowa da alkhairi. Gobe idan Allah ya kai mu, za mu yi bayani dangane da abin da ita matar gwamna ta aiko kuma dan ɓangaren marayu, sai ya zanto da shi za mu gina gidauniyar bana na me? Na marayu. Ni dai an ce ta kawo hatta zannuwa, an kawo ƙwaya kusan 30 da man gyaɗa da shinkafa da waye-waye. To ina so jimillarsa gobe in Allah ya kai mu sai mu ba da abin da aka kawo, sannan kuma mu buga me ƙwarya na me na gidauniyar, kowa ya kawo gudunmawarsa don tallafawa gajiyayyu da masu rauni da kuma mabukata da kuma marayu. Dukkansu waɗannan ababen taimakawa ne. Allah Maɗaukin Sarki ya mana mai kyau, ya ba mu ikon gudanar da abubuwa masu kyawu.
Jama'a, muna buƙatan addu'o'i mu kanmu masu karantar wannan da kuke ganin mu muke zaune muke muraja'an waɗannan karatuttuka da ku. Allah ya ɗora mu akan daidai, kar Allah ya zarmar da mu. Allah ya yi amfani da mu gurin amfanar da al'umma da fahimtar addini don a samu tsira a alƙiyama. Waɗannan da kuke ga suke ta ƙoƙarin kaiwa da komowa gurin ɗaukan karatuttuka da sauransu, mu ci gaba da sa su addu'a. 'Yan hizbanmu, Allah ya saka musu da alkhairi, da waɗanda suke ta hidima, 'yan kwamiti na wannan tafsiri da kwamiti na wannan masallaci, ga irin su Baffa Aminu, ko ina za a kai a komo za ka samu ana tare da su, kuma hidimar da ake wa addinin Musulunci duka. Ga dattijon arziki Alhaji Ibrahim, baban masallaci, mu yanzu mun cire shi daga baba, kaka ne, domin wani sa'in sai mu zo za mu yi wasa sai mu ga to ai baba muke ce mishi, yanzu ya dawo kaka kawai, domin kaka komai ma za ka iya masa, ran da ya ga dama ya tsime, dama yana da cin martaban ya zamo mahaifi. Ran da ya tsaya ya zare mana ido sai mu ce to ya dawo baba, in ya sake kuma sai mu mai da shi kaka, mu ci gaba da yi kafin Allah maɗaukin sarki ya mana mai kyau, ba mu ikon aikata kyakkyawa. Da yawa akwai dattawa da muke ganin su mutanen kirki waɗanda muke tare da su a wannan gurin. Waɗansu mun yi mun yi su dinga zuwa suna zama tare da mu akan kujeru, suna nan dai suna ta noƙewa, amma Allah dai muke roƙo ya ba mu nasara da ikon su dinga zuwa su ci gaba da zama har Allah ba mu nasara. Muna ta ƙiyamun laili, Allah ya sa mu dace. Abubuwan da muka faɗa daidai, Allah ya tara mu cikin lada. Sannan kuma ɗan uwa Alhaji Bashir da ba a gan shi ba, 'yar ƙaninsa ne ta yi accident, suna emergency, da aka yi mun waya yake cewa zai wuya ya samu daman zuwa. Muna roƙon Ubangiji Allah ya ba ta lafiya, Allah ya tashi kafaɗanta, Allah ya sa mu yi lafiya mu gama lafiya. Kowa Allah ya ba shi ladan azumin nan da yake yi. Allah ka sanya yadda muke haɗuwa muna faranta wa juna rai saboda muna darasin littafinka ya Ubangiji a cikin masallaci daga cikin masallatanka. Allah ka faranta mana in kiyama ta tashi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.